To jama'a, assalamu alaikum. Barkanku da kasancewa tare da mu a tasha mai albarka. Tarkashi. Hannun da Bola Ahmed Tinubu da amarya, wato Aisha Humaira, ya jawo cece-kuce a shafukan sada zumunta. Wannan dalilin ne yasa shugaban kwamandan Hizba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi zazzafan martani ga abin da Bola Ahmed Tinubu ya aikata ga amaryar Dauda Kahutu Rarara. G-Fresh ya yi fito ya faɗi wasu abubuwa da suka faru a cikin wannan bidiyon, ya ce ba kamar masu ya hannu da Aisha Humaira ga abin da suka fara yi ko me suka yi oho. Ku tsaya ku biyo mu a cikin bidiyon daga farkon sa har zuwa ƙarshen sa, ku ji abubuwan da ya faru tsakanin Aisha Humaira da Bola Ahmed Tinubu da kuma Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya ga abun, amma abun da ya gani abun sai ga abun kamar almara, sai ga abun kamar a mafarki, kuma ba mafarki bane ba, saboda gaskiya ne. Akwai wasu abubuwa da duk ɗaya faɗa a cikin jihar Katsina ke cewa Katsina babu ƙorafi. Wannan furcin da duk ɗaya faɗa ya ce Katsina babu ƙorafi, hakan ne yasa wasu suka rasa ransu, wasu kuma suka jikkata. Ku za ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa bisa yadda iwa Bola Ahmed Tinubu kaca-kaca, bai kalli shugabancinsa ba kuma bai kalli wane ne shi ba, amma hakan ne yasa ya buɗe masa ake masa dalla-dalla karatun yankan jaki, in ji Bahaushe. Kwamandan Hizba na jihar Kano, wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa, ya yi tsokaci ga Bola Ahmed Tinubu, sannan kuma ya tsokaci ga Dauda Kahutu Rarara bisa yadda ya nuna Dauda Kahutu Rarara muhimmancin aure, sannan kuma nuna masa muhimmancin mace a gurin ɗa namiji. Wannan dalilin ne isa Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ya ce gaskiya abin da suke yi mutanen nan suna wuce gona da iri, sannan kuma shi aure ba wasa bane ba, sannan kuma shi aure in aka ce an yi aure to shi ita mace killace take, ba wai barin ta ake yi sakaka ba ko ina a dinga zuwa da ita, a dinga yawo da ita ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da ya fito daga bakin Bola Ahmed Tinubu. Bola Ahmed Tinubu sai ya fito ya faɗa wa Bello, yake ce masa ai wannan abin da suke da Aisha Humaira wannan ai ba wani abu ne ba, sannan kuma wannan abu ai ba wani abun da za a ɗauka a ce a dinga surutu da shi bane ba. Abubuwan da Bola Ahmed Tinubu ya faɗa wa duniya kenan, yake cewa ai wannan abin da suke ba wani abu ne ba, don wasu sun gaisa da Aisha Humaira wani abu ne. Ya ce ai a matsayinsa na shugaba ma abun mace ma ta abun alfahari ne za a ce su gaisa da ita, saboda idan ba ki kai ba ma ba za ki gaisa da ni ba, in ji Bola Ahmed Tinubu kenan. Wannan dalilin ne yasa Al'amin G-Fresh ya fito yi raddi sosai bisa yadda Bola Ahmed Tinubu shi ma ya faɗa, ya ce gaskiya abin da Bola Ahmed Tinubu ya saɓa doka aure, sannan kuma ya saɓa doka ta rayuwa ta musulunci. Wannan dalilin ne yasa aka tafi neman G-Fresh ƙaura Iwan bai, saboda Bola Ahmed Tinubu ya ce duk inda yake a nemo sa, saboda zai masa hukunci mai tsanani a matsayinsa na wanda ba kowa ne sassa ba, shi da yake karan kaɗan miya, wa isa shi a cikin zancen nan, wa yake ci shiga cikin surutun nan? Wannan zancen ai ba nasa bane ba, wannan abun ido ne kawai nasa, babu wanda suka shi ba kasa da shi ba, ballantana ya ɗauka, in ji Bola Ahmed Tinubu kenan. Bola Ahmed Tinubu ya ce sai wa G-Fresh abubuwan da har abada ba zai manta da shi ba. Ku tsaya ku ji abubuwan da suka fito daga bakin Dikko Raɗɗa, wato gwamnan Katsina, bisa yadda aka zo auren bikin ƴar tasa, wato Aisha Dikko Raɗɗa. Aisha Dikko Raɗɗa an yi bikin da ba taɓa irin bikin sa ba, bikin ta ba a jihar Katsina, bisa yadda manyan mutane suka halarci ɗaurin auren ta, su shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, su gwamnoni daban-daban, gwamna Abba Kabiru Yusuf, su waye da duk babu wani gwamna da bai halarci zuwa gurin ɗaurin auren ƴar tasa ba, wato ko Dikko Raɗɗa. Aisha Dikko Raɗɗan ta fito ta faɗi wasu abubuwa da aka yi a bikin nata, sannan ta ce kuma tana miƙa godiya ga mutanen da suka halarci ɗaurin auren nata. Ta ce wannan ranar da ba za ta taɓa manta da ita ba ne ba har mutuwarta. Hannun da Bola Ahmed Tinubu da Aisha Humaira, wannan dalilin ne yasa mutane suka ringa raddi ga Dauda Kahutu Rarara, suka ringa cewa sa gaskiya duk inda ake neman mahaukaci wanda bai san ciwon matarsa ba kuma wanda bai san kishin matarsa ba, to fa Dauda Kahutu Rarara shine on top, ma'ana shine na farko, saboda babu wani celebrity da aka taɓa hannu da matarsa ba iya ji iya gani ba face Dauda Kahutu Rarara. Wannan abun da Dauda Kahutu Rarara ya faɗa, ya ce ai wannan ba wani abu ne ba, sannan kuma wannan abun ai ba wani abu ne ba, kawai hannu sai ya zama abun challenge, in ji Dauda Kahutu Rarara. Ya ce mutane ba sa raina surutu, sannan kuma ba sa raina abun surutu. Ya ce wannan abun ai ba wani abu ne da za a ɗauka a dinga yawo da shi a duniya ba. Kun ji abin da ya fito bakin Dauda Kahutu Rarara. Wannan dalilin ne yasa ake wa Dauda Kahutu Rarara kamar mutumin da za a ce ya zauce ko kuma ya haukace. Wasu abubuwa da fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara kamar ba matarsa aka wa wannan abun ba, sai yake cewa ai ƙasashen da suka ci gaba kuma inda aka ci gaba ai ana musabaha tsakanin mace da namiji. Wannan hannun da suka yi ba wani abun a magana bane ba, sannan kuma wannan abun ba abun surutu bane ba. Abubuwan da suka fito daga bakin Dauda Kahutu Rarara. Dauda Kahutu Rarara ya fito wasu abubuwa da suke faruwa, ya ce wannan abun ai so mun taɓa ne, sannan kuma wannan abun ai ba abin da za a dinga yawo da shi ne ga duniya ba.
Saboda ya ce duk ƙasashen da suka ci gaba suna musabaha tsakanin mace da namiji, musamman a filin taro. Ya ce shi wannan abin bai ɗauke shi a wani abu, sannan kuma wannan abin da Aisha Humaira ta yi da Bola Ahmed Tinubu, ya ce wannan bai ɗauke shi abin da za a dinga tsara magana a kansa ba. Ya ce wannan abin ba wani abu bane, ban ji Dauda Kahutu Rarara. Bola Ahmed Tinubu ya ɗauki mota ya ba Dauda Kahutu Rarara bisa yadda ake mata maganar mota ta kai kimanin naira miliyan 65 da gidaje guda biyu ɗauka ya bashi a cikin garin Abuja. Aisha Humaira an ba ta kyautar motar naira miliyan 18 a cikin garin Katsina bisa yadda ta samu ta halarci ɗaurin auren 'yar gidan Dikko Radda, wato 'yar gidan gwamnan Katsina. Aisha Dikko Radda, wato 'yar gidan gwamnan Katsina, ta nuna farin cikinta bisa yadda ta ji mahaifin nata yau Aisha Humaira kyautar mota sabuwa. Dikko Radda ya fito ya faɗi wasu abubuwa, ya ce ai abin da yake faruwa a al'umma, mutane ba sa rasa abin surutu, sannan kuma ba sa rasa abin magana, saboda in ba neman abin magana ake nema, me abin surutu kuma me abin da za a dinga zuwa ana ta tsatsara magana a kansa, har wanda ba su kai su yi magana ba su yi, har wanda bai kai su kalli bidiyo ba su kalla. Mutanen da suke magana sun faɗi wasu abubuwa masu zafi bisa yadda suke cewa gaskiya wannan mutanen ba su san muhimmancin aure ba, sannan ba su san mutuncin igiya uku ba ta matar aure. Idan kana kasancewa tare da mu a tasha mai albarka, tashar Arewa Blog TV, za ka ringa riskar gaskiya kuma za ka ringa riskar cikakken bayani da cikakken bidiyo, saboda tasha ce wacce aka bata aminci sannan kuma aka bata goyon baya ta dinga ɗora bidiyo cikakke, saboda tasha ce wacce aka bata goyon baya, sannan tasha ce wacce ta samu award a duniya baki ɗaya. Tasha ce ƙarama amma sai tarin alkhairi da suke cikinta. Tashar Arewa Blog TV ta ku ci.